بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والسلامان على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Halaran kakanmu na ruhi a cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, mai renenmu zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan, limamin kasa, khalifan Shehu Ibrahim gaba ɗaya, wanda yake spiritual leader na Tijaniya a Ghana, a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu wa zada fi sihhatihi wa atala baqa'ahu, amin. Halaran a Sheikh Muhammad Salis Sha'ban, الربيب الشيخ إبراهيم النياس رضي الله عنه، المتخلق بأخلاقه اسما وفعلا وذاتا، مولانا الشيخ صالح شعبان. Halaran ɗan uwansa, duk abin da yake kun gani tare da Malam Salisu shi ne ɗaya ɗayan a cikin ɗan uwan, yana nasuwa a ciki, yana tajalli kuma a ciki, juz'un ne la ya tajazza. Mashayikh adilla, sarakuna masu girma, zaimul harakat Tijaniya alghaniya, Maulana Sheikh Abdul Wadud Haruna Muhammad At-Tijani Sisi Zaman, wanda National Chief Imam da Sheikh Muhammad Salih Sha'ban, Sheikh Ahmad Sha'ban da sauran manya sun ka ɗora masa wannan nauyin ya ja matasan zamani akan tabbatar da hidimar Tijaniya a Ghana. Ba wai sun cire rigansu sun ce zo ka zama liman ko zo, a zo aikin da ke kanmu, zo ka ja ragama aikin Ghana, a samu schools da yawa, training college, a samu kuma nursing training college, a samu university na Tijaniya. Shine Sheikh Abdul Wadud Haruna Muhammad Attijani Isa Zaman. Gabanin jama'a, sarkin Kwatakwalawa, ji Hausawa wai in ana dara uwa fidda ta ake yi. Sarkin Kwatakwalawa, sauran sarakuna baki ɗaya, barkanmu da yau, barkanmu kuma da wannan lokacin. Muna tawassuli da hadaran wannan manyan, Allah ya ilhamantar da mu abin da aka ce mu faɗa. Tarikatu Tijaniya, ma hiya tarikatu Tijaniya? Wani abu ne tarikatu Tijaniya? Ita ce ta haƙiƙu shari'ati wa tatbiqiha, tabbatar da shari'a, practicing shari'a da kuma bin nizamin shari'a. Wallahi tallahi shi ne tarikatu Tijaniya. Wanda ya ga wani abu daban to maganarsa ne, ya yi batan bakatantan, ya sauka mota ko jakin ma bai samu balle ya hau. Darikar Tijaniya ba ba kowa she musulmi da farko. Mai sallah lokaci biyar za a ba darikar Tijaniya. Domin Allah ya annabi ya bambanta tsakanin mai sallah da marashin sallah. Eh, annabi na cewa abin da ya yi fasali tsakanin mu da su shine sallah. To Tijaniya, in mutum bai sallah, kai kai fara ka ce za ka ba shi Tijaniya, ka ba mai sallah kuma mai kulawa da sallah lokaci biyar a sharaɗin Tijaniya. Ta biyu, wanda ya guji malumansa ko iyayensa ba a ba shi Tijaniya. A cikin mutuwa wasu sallah, Allah ya ce wa aqimus sala, ko ina Allah na faɗi wa aqimus salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya hora a yi sallah, a sayar da sallah kuma a lokacin sallah. Kaga ashe wannan wanda zai sallah ba a bai Tijaniya, ashe an tabbatar da shari'a kenan. Mai son Tijaniya ya je ya yi sallah, ya yi alwala, ya yi sallah, bi ma'ana nuhaqqiqu shari'a amaliyan, muna tabbatar da shari'a a abin nan da jikunanmu, muna yi suna practice da ainihin shari'a. Ta biyu, wanda ya guji iyayensa, malum masa ba a bashi, don me?
Ya saba ma ainihin shari'a, ba a ba shi Tijaniya. Allah ya ce wa wasayar insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sadaqa Allahu alazim. Haka Allah ya fada. Eh, haka Allah ya fada. Mu yi wasici ma ainihin wato Ibnu Adama cewa ya kula da iyayensa ƙwarai biyu. Sai Allah ya specific akan uwa saboda ya ba da labarin ɗaukar ciki da uwa ke yi da rauni. Ai uban ba wai an kishi ba ne, ai shi ke ɗaukar responsibility, shi ke ba da kuɗin magani, za a je hospital, shi ke bayarwa. Ta haihu bai ci baya sha in ba ya ji an ce matarsa ta sauka lafiya ba. Kada mutum ka je kana fasara ka ce wai an yadda uba, a wallahi ba yadda shi ba. Ai uba ba shi ba gida, da uba ne uwa ta zama uwa. To kaga wanda ya guji iyayensa ba a bashi tarikar Tijaniya. Kaga ana tabbaka shari'a kenan ta islamiyya. Sa'an tarikar Tijaniya ya nuna ma wanda bai kula da ɗanwantaka ba, ba a bashi Tijaniya. Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Allah kansa ya ce mu'minai ɗan wayen juna ne, ku dinga gyara a sakankanin ku, in ku yi wannan hakika Allah zai yi muku hadarin jin kai. Wannan aya ce daga Qur'anu. Sai sa ake ganin mun za a yi maulidi a yi kira kamar a zo, kuma shi a zo, Ankara a zo. Ku duba wannan dattijo min baqiyatu salafus salih wanda ya sauran mana a shari'a zahiri sun yi suka saura, amma ka zo hakika wallahi shi ya saura. A gani ko kuma yau babu da sahabi Shehu, sahabai Shehu illa ga su nan zaune su kenan. Wannan bai kamata mu yi wasa da su ba, mu nemi albarkar su a ko'ina. To Tijaniya ɗan wata ka bai kyau ba a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya zama imanin gaske sai wai lalle abin da yake so ma kansa a same shi, haka din ma yake so ma wani. To ba mai rarraba jama'a ba a bashi kenan. Eh, wanda baya jin magana ba a bashi Tijaniya. To an baka Tijaniya an kare, yaya za ka yi? Sauran ka riga wato zikirin tijaniyan bayan kowar sallah. Shehu Islam radiyallahu anhu maganganun da muka yi, Shehu ya gaya muna inda ya kira. Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu abin da ya fara da farko da shi shine batun tarikar Tijaniya. Da Shehu ke kwance kan gadon wato jinya zai gama rayuwarsa kuma abin da ya yi nasiha da shi shi da tarikar Tijaniya. A can da ya ce muna nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqat Tijani. A cikin kurciya da bayan ta bayyana ga nasiha zuwa ga yan uwana musulman duk duniya da mu'minai baki ɗaya, kowa ya rabu da komai ya kama tarikar Tijaniya, don cikinta akwai sassan an yi sassan falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma tijaniyar nan an yi ta ne da Qur'anu da hadisin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Lokacin da Shehu Ibrahim zai gama rayuwarsa, cikin wasiyarsa sai ce wa usikum bi tariqati Tijaniya, ina muku wasisi fa ku riko da tariqar Tijaniya fa jama'a, ku riƙa da kyau fa. Yace li annaha kanzul ahya'i wal amwat. Ita domin tijaniyar na akwai taska na duniya da kuma na lahira wanda Allah ya ajiye marayayyu da kuma ainihin matattu. Domin an baka shekarun gari ba za ka rataye tasba ne kana yawo ko ina mu da yan Tijaniya, sai in fada ya taso sai ka ko hadda ka fito ba. Sai Tijani bai san ka ba wallahi. Eh, yadda wasu ni sun je haji sai tutar su hema su ko sai bata suna yawon ne ba sa gani, sai an gama alfama sannan su gani. To kai ma gobe kiyama in an gama lahira ka nemi Shehu Tijani ba ka gani shi, don me? Aikin ka bai dace da aikin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ba. Mai Tijaniya in bai samu yayi da saye ba, istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah so 100 ba ya biya. In dai ya yi sallah ya biya. Haka ma wazifa ma zai biya. Wazifa baya da lokaci, amma albarkar faila da maganar da Imam Malik ya ce wa aqallu waqtin bayna al-maghrib wal isha'i sa'atun wahida. Sai Maulana Shaykhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu sai tabbata mana yin wazifa Daga magariba zuwa lisha, duk yadda aka yi mutuwa awa, duk yadda aka yi sai mu tashi kuma lisha kuma ya kai. Saboda haka nan komai Tijaniya ana yi shi ne ala basiratin min Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ana yi ne kai tsaye ba, innama da ilimi ake yi. Mace mai ɗarikan Tijaniya kina haila ba ki biya, in kina haila ba ki biya, she ki yi sarki ki sallah sa'an ki biya Tijaniya a ɗarikan. To amma ki ne ki zauna ki kai salatul fati ba da niyyar wai wurdin safiya ko ba ce ba, ki iya ki yi. Wanda kuma ya shiga Tijaniya da kai da shi ba fada tsakaninku, saboda tambayan da Shehu Tijani radiyallahu anhu manzon Allah ya yi masa, ya ce mai ga yama masoyanka suna kwarana. Sai Shehu Tijani ya yi istighrab cikin wannan magana, ya kuwa zai yi? Ya ce lokacin da wani ya kwari wani, innama ni ne wanda ya zagi, don duk mai Tijaniya ni ne ainihin gatarsa duniya da lahira. Saboda haka naka kware shi, ka zambace shi, ka bata mai wani kaya, ko ka aibace shi da wani magana, in kai wanga ka ta cikin Tijaniya an kore ka, an sallame ka sam, amma kai baka sani ba. Saboda haka muna Tijaniya mu ringa kulawa da haƙƙoƙin Tijaniya. In za ka karɓi Tijaniya kuma ka je wurin malamin da ya samu izini sahihi, ka je wurinsa ka amshi ɗarika. In ka karɓi ɗarika a wurinsa, to ka ringa mai ladabi, mai gidanka kenan. Allah ya ce cikin Qur'anu, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Ya ku mu'minai wanda yake sun yi riko da hanyar Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku ringa bari aikace ceniyanku, zantuttukanku yana hawa birbishin abin da manzon Allah ya hora. To ran waye khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Maluma, wani maluma don mai aikin makaniki ma malami ne, mai aikin carpentry shi ma malami ne, wanda zai zaka gwada ba jinki shi ma malami ne. To wani malami ake nufi? Shine Ayatullahi Khomeini ya ce wai da Annabi ya ce al-ulama'u warasatul anbiya wa al-arifuna billah warasatul anbiya. Masana Allah su ne an magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ka ringa girmama shehunka. Aha, duk abin da ya fara yana gida, Shehu na gida, in ya ba da wani command, kaka ce don ba shi nan bai yi. In ka yi wannan, wagga ayan ga ta kama ka, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Don a kashin ayan can yana cewa menene? An tahabata amalukum wa antum la tashkurun. Mutum na gida yana sukan malaminsa a zuciyarsa, yana sukan malaminsa a cikin aikacen taniyarsa, shega yana komawa baya, yana a wani irin hidimarsa, amma bo bayan ya koma, ku tambaye zuciyarsa, ku tambaye zuciyarsa. Saboda haka shehannanmu ba abin wasa ba ne, kuma ba ran da za ka fi shehunka, ba ran da za ka fi shehunka, sam ba shi. Innama madadin da kake samu na shehunka ne, duk imdadin da ake ma na shehunka ne, karatu ne, kuɗi ne, lafiya ne, kaburi ne, duk ba taka ba ne. Wallahi na shehunka ne, sawa'u yana nan raye ko yana nan mace. Yasa Shehu na cewa wastadiran na shehakal murabbi kazaka shaykhahu bidun raibin. An yi mana fasarar wai ka halarto da shehunka wanda ya tarbiyyatar da kai, haka shi ma wato shehunsa. Bi ma'ana ka ringa ganin yanayin gaba ɗaya da duk abin da ke gudana. Akwai waɗanda ko ruwa ya sha daɗi sai Allahu akbar, Shehu Usman Nuhu sha ruwa ka sha, Shehu yana cewa ribo ruwa kawai fa ya sha, amma Shehu Usman na innama istihdar yayi, ya halarto da shehunsa ne, wannan baiwar ruwan da ya zo masa ya sha, wato wannan daga shehunsa ne. Kuma ɗarikar Tijaniya ba dauga don Allah jama'a. Mun gaya muku shari'a ne. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, sai wa thiyabaka fatahhir, sai ce wa rijla fahjur. Allah ya kira manzon Allah da sunansa na lulluban nan da an kai masa wanda jikinsa ke rawa, ya ce tashi ka yi wa'azi, ka yi gargaɗi. Amma fa Allah bai ce da manzon Allah ya yi wa'azi ba, sanda Allah ya staff ya tabbatar ma manzon Allah ilimin manzon Allah ya shiga ya yi wa'azi, tare cewa manzon Allah sayyidul awwalin wal akhirin muallimul bashariya, amma sai Allah ya ce mai wa allamaka ma lam takun ta'lam Wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya nuna ma abin da baka sani ba dama tun azal azal ila abadil abad. Falalan Allah gaba ɗaya da yayi girman falalan yake saboda kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tijaniya ta shi kai karatu yadda ma da ya magana, sannan in ka gama an baka izini sai ka ringa wa'azi, fa'azir na ya zo kenan, amma wasu ya baka fatahir malam kayanka ka ringa ado don Allah. Kan ka zo ga ka da tasba kuma ka sa trouser jeans kuma ka ja ya sauka ka yi yoyo kuma ka yi kiso. To don Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da muka ce wannan tarika yana tabbaka shari'a ne, ka tabbatar da shari'a kuwa? Wallahi ba kai ba. Wannan ba ka da alaka da Tijaniya, domin Allah kansa ya ce da manzo Allah wasiyaba fatahir, manzo Allah ka sarka rigarka, ya kuma ce wa rujza fahjur. Sa'annan kuma inda Dauda yake za a nuna kai Dauda, manzo Allah ka kaurace ma wurin. Ashe da riƙa Tijaniya yana wanke zukatanmu ne, yana wanke kuma jikunanmu. Allah ya ce khususinatakum inda kulli masjid, ku karɓi ku yi ado duk inda za a je a bauta wa Allah duka ku yi ado. Tarikar Tijaniya kenan. A ƙarshe ba zan saboda magana don malam ya gaji ƙwarai, ya kamata malam ya huta. A ƙarshe wurin biyayyan shehannai da malaman na zan kara ainihin ƙarfafawa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa man ya'rifni ya'rifni wahdi, duk wanda zai sanni ko ya sanni hakikanin sani, to wallahi ni kadai yake sani, ba biyu ba, ba wani biyu, ni kadai ne. Yanzu da malam Shehu Salisu Shaban ya zo nan duka ya rikice, Malam Salisu bai girma, Malam Salisu bai girma, kowane da kuma Imamu la'imatul watan shi ma ya zo sai nan kuma ya girgiza, kuma da imul hankali nan kuma sai girgiza. To ya kamata mai lura ya yi lura da Allah ke cewa innama ya tazakkaru ulul albab, masu hankula ya izan kakula su ke lura da abin da ke gudana. Shehu Abdul nan da ya zo duk abin da ya samu na wane ne? Na malin mangane ko na National Chief Imam Shehu Salisu Sha'ban da kuma kakanninmu Shehu Bawan Makaranta, Liman Ciroma, Alhaji Haruna Babal Wayi, Liman Garba Hakimu, duk shi ya samu. To in ka je ka gan su wa za ka gani wurin? Don Allah fa, in ka je kana neman ka yayo sirrin malam, in ka je gidan malam ta suwa za gani da wani Qur'ani ko ba ka ba, an kai sallah shi masallaci, wazifa yayi wazifa ko taron maulidi ya zo maulidi, waye hori malam yayi? Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba ka ganin kowa sai Shehu Tijjani. Ran da aka wayi gari almajiri ya ga malam daban, malamin shi daban, wannan Shehu daban, wannan Shehu daban, ya saura hanya, ya saura hanya fas, bai samu tabbas da rikatu Tijaniya wallahi. Sheran da ya wahada kullu shay'in fi wahidin, ran da ya mai da komai da kowa cikin abu ɗaya, ran da zai samu romon tarikatu Tijaniya kina. Akan haka ina kiran almajirai, yan uwana almajirai, ire-ire na almajirai kamar ni nan dan almajiri da nake sai nan, don Allah don Annabi, Tijaniyar na ba ana yi ne kawai don a ce ma kana Tijaniya ba, a'a, ana yi ne saboda a samu roman Tijaniya, a samu kuma sanin Allah, a kare kuma cikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu ya gwada mana ai romo aiko, Shehu ya ce wala yaku kishratini hadha muhibbina bal lubu lubu lubi ma za zai.
Yes.
Haka Shehu ya faɗi.
Yes.
Ya ce wanda ya so mu, Musu Ibrahim Anyas, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma gane mu, ya kuma san mu, ya kuma bi mu, duk inda muka shiga yana gane mu. To wanda ba bawon addini zai ci ba, ba a bari ka da shari'a kadai. Eh, ya shari'a da kai za a yi, amma inda za a kai ka ko kusa ba su wurin sai barin lubbu, eh, lubbun lubbi zai mana mata a zai. Sai ba ya ce ba kwayan addini za su ci ba, ba bayan addini ba, a kwayan ba ma kwayan ba, kwayan kwayan abinci ne da daɗi ya duniya komai da daɗi, amma ganin su malam wallahi ya fi abinci daɗi. Kana jin yunwa kaga malam wallahi hankalin ka ya kwanta. Muna Kaulaha Muna jin yunwa a lokacin Kaulaha ba ta zama kamar ta zama a yanzu ba. Ba mu saba ba tukuna in mun ci abinci kaga da ba zai yi mal, amma da an kira sallah mun je masallaci za mu ga Shehu Abdullahi, mu ga Shehu Hassan Dem, mu ga Imamu Hassan, mu ga Shehu Kabiru Fai, mu ga manyan shahanan nan. An gama sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, hannu da muke da su haka wallahi sai mu koshi, wallahi lazim sai mu koshi. Dan me? Allah ya fara nuna mana alaman dacewa. To saboda haka nan dacewa muke so, ba ƙarfi ko no, wannan duk ba shi ba ne. Allah shirye mu, Allah tabbatar da mu cikin Tijaniya, mu ringa kiyaye da ainihin ahkamut Tijaniya, shine fiqh sunna da fiqh tariqat Tijaniya. Allah sa mu dace baki ɗaya, Allah maimaita mana, Allah kai mu sabon shekara. Malam da sauran jagabanmu, Allah gurbace ga albarka Annabi Muhammad. Allah ka bar mana su ya Allah, Allah ka bar mana su, kuma ka kara musu lafiya, kuma ka kara mana soyayyansu, ka kara mana soyayyansu. Rabbi yassir wala tu'assir, ya muyassir kulli asirin, yassir muradana bi sirri ismika latif. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء بغير حساب وهو القوي العزيز. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم.